أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Gaskiya ne.
قال لا تثريب عليكم اليوم.
Gaskiya ne.
يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 27 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da lokacin da muke karatu a cikin Suratul Yusufa. Suratul Yusufa sura ce wanda Annabi Muhammad ya ce duk wanda yake karanta Suratul Yusuf in yana bakin ciki, Allah ba zai gushe ba kafin ya gama suran, Allah sai ya fitar masa da bakin cikinsa. To Allah ka yaye mana bakin ciki. To a bani Ƙur'ani, bari mu je mu ji me kace.
قال لا تثريب عليكم اليوم.
Allah sarki.
يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا.
Na'am.
وأتوني بأهلكم أجمعين.
Menene ya faru?
اذهبوا بقميصي.
Wato lokacin da suka zo ya ce musu la tasriba alaikumul yau, Ubangiji zai mini babu zargi tsakanina da ni da ku, ya gafara Allahu lakum ko? Ubangiji zai gafarta mini, zai gafarta muku zunubanku da kuka yi, lalle kun kasance daga cikin masu ganganci. To bayan sun gane, a innaka la'anta Yusuf, yanzu kai ne Yusuf? Yace ana Yusuf wa hadha aki, ga dan uwana. Bayan an gama wannan tattaunawa an yi farin ciki. Kaga abinda addini musulunci yake karantarwa, ba ma Yusuf ba, ba kisan Annabi Yusuf ba, a'a, ko musulmai da musulmai, yan uwa da yan uwa, in kun haɗu ku nuna kuna farin ciki kamar ba kwa so a rabu. Kar ku yi ma ɗan uwanku tukku ko kuma ƴar uwanku tukku. Wato in an ce tukku, wato kaidi ko a shirya wani makirci, kada ku yi wannan. Wannan ba daidai ba ne. Ku dai ku yi ɗabi'a mai kyau. Da a yi muku tukku, da ku yi tukku, gara a muku tukku. Da ku yi ma wata makirci, to gara a yi muku makirci. Allah sai ya fitar da ku. Ina fata an gane. Kuma ko an maka makirci, da yawa daga cikin makirci guda ɗaya in an nuna maka, in ka gani kare ma ba zai ci ba. Amma in Allah yana so ya nuna, sai ya nuna maka na kusa da kai, wato sai ya maka illa. To muna roƙon Ubangiji mutum ya dogara da Allah, Allah ya ishe shi. To yanzu ƴan uwan Annabi Yusuf bayan ya tambaye su, ku ne? Eh, mu ne. Ga Bunyamin, ayya Bunyamin, kaga mutum zai ta tuna ƙaryan da suka yi da kura ya cinye shi, ga rigan shi, a'a kaza kaza, ga Bunyamin ma ya satan kwano, dama ai sun sha a nonon mamansu. Kaga duk sun faɗa wannan magana a ido, kaga za su ji kunya. Shi yasa Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
karka riƙi maƙiyinka maƙiyi, don ba abun mamaki bane wata rana ya zama masoyinka. Haka nan kuma wata rana masoyinka da kake gani masoyinka ne sai ya zama maƙiyinka. Duniya haka take, ba wanda ba a gani ba. To yanzu sai Annabi Yusuf sai ya ce wa sa'alahum wato abuhum, wato sai ya tambaye su game da babansu. To ya baba, yanzu kaga ai yanzu zai free, zai tambaye su ya baba, Sai suka ce zahaba ainuhu, ai idon sannan ya tafi, ai saboda kukanka, yana kuka kullum ya ce Yusuf, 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 kuka yake ta yi, wala idon sama baya gani yanzu, sai dai ya dinga taɓe-taɓe yana dafe-dafe. Ko kusa abun mamaki, Annabi Ishaqa ma shi ma idon shi ya zo ya yi wannan. Ai Annabi Ishaqa shi ya haifi Annabi Yaquba, ba haka ba? To shi ma Annabi Ishaqan idon shi ya samu irin wannan bakin ciki na abun nan, idonsa shi ma ya zama baya dishi-dishi, baya gani. Shine da wannan ne likitoci idan ka je kana da matsalan ido sai su yi maka tambaya, shin kana da shi na gado ne? A gadon ku akwai makaho ko akwai mai ciwo glaucoma, akwai mai wannan ciwo ne wanda yanan ido wanda yake zama wanda ido ba zai abun nan ba, sai su tambaye ka. In ka ce babu, sai su yi tunanin bari su nemo magani. Amma idan akwai sai su ce to na gadon ne yake bibiya. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. To yanzu sun ya tambaye su yaya baban. Wata rana zan baku labarin Annabi Ishaqa, zan baku labarin sai ku ji yadda yasa na ce masu Ibn Kasir ma ya kawo a cikin Albidaya wan Nihaya, Imam Zahabi ya kawo tarihin shi shi ma na Annabi Ishaq ɗin. To amma ni yanzu gari in ba da labarin da nake ciki. Ya ce to ya babanku, ya babanmu? Ai babanmu ai idonsa ya tafi, baya gani, baya gani. Eh, a kadamin rihihi, sai ya tanadi wani falmarasa ko rigarsa wanda yake cikin jikinsa, wanda yake taba jikinsa, sai ya ba su wannan riga. Kun gane? Shine malaman tafsiri sai suka yi, suka ce farihul insana ma'ruf, wato kamshin jikin mutum ma'ruf, wato sananne ne, liman kana ya arifuhu, ga mutumin da ka sani. Mithlu shaksiya, kamar shi mutumin ne. Ina fata an gane. In ka san mutum da ka ji kamshin jikin shi kana ganewa shi ne. Amma in baka san shi ba ko ka ji warin jikinsa baka ganewa shi. Kamar hoto ne, kun gane? Idan ka san hoton mutum, duk inda hoton ya yi dishi-dishi kana ɗan ganin wani abu, in ka san shi sai ka ce ai hoton wane ne. Amma in baka san shi ba ko ka ce to waye wannan kuma haka da katon kai, kaga baka gane waye ba ne tunda baka san shi ba ko baka gane ba ne. To wannan shine misalin da nake so na yi malaman tafsiri suka yi. To yanzu bari mu bar wannan maganganun misalan. Yanzu ya tambaye su menene ya babanmu, idonsa ya tafi. To kaga annabawa su suna da waɗansu abubuwa, annabawa suna jin ƙamshin annabawa. Kun gane? Annabawa su suna jin ƙamshin annabawa. Saboda haka sai shi Annabi Yaquba yana jin ƙamshin Annabi Yusufa, Annabi Yusuf kuma yana jin ƙamshin babansu. To yanzu gashi nan, yanzu Annabi Yusuf zai yi wani abu. Me yayi?
اذهبوا بقميصي هذا.
Ya ce ga rigan nan ku tafi, alƙamis wato shine riga, ku tafi da wannan riga ɗin.
فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا.
In kun je wato ku turara rigan nan a fiskan baba, wato ku jefa shi a fiskan baba, wato ya'ti basira, wato ganin shi zai dawo.
وأتوني بأهلكم أجمعين.
Kuma idan kun je da wannan rigan, bayan kun jefa idon shi ya buɗe yana farin ciki, wa atuni bi ahlikum ajma'ina, wato ku zo mini da iyalanku, duk wani wanda yake iyalin Annabi Yaquba, zuriyan Annabi Yaquba, ƴaƴan Annabi Yaquba, jikokin Annabi Yaquba, ku zo da su gaba ɗaya. Ya ce wa atuni bi ahlikum ajma'ina, ku zo da su gaba ɗaya. Dalilin zuwan su Misra kenan. Kun gane? Dalilin zuwan su Misra aka yanka musu land. Land ɗin ainihin da Rayyanu bin Waliq ibn Ambaliki ba ya rasu ba? To Walidu bin Rayyanu bin Waliq ibn Ambaliki shine ya gada, shi ya fitar da Annabi Yusuf daga cikin prison. Amma Rayyanu bin Waliq ibn Ambaliki shi shigar da Annabi Yusuf prison, ko ba ba? To shi wannan ya karɓi musulunci tare da Annabi a gwajen Annabi Yusufa. Saboda haka Annabi Yusuf ya ce to fa ina so in gayyaci babana da ƴan uwana su zo. Sai ya ce a ba komai, ai da ni ma za a fita, a shirya mana kanofi a bayan gari, da mu ma za mu, da ni da kai ma da cabinet na duka za mu fita, da kwamishinoni mana wanda suke sarakuna duk za mu fita da su, za mu je mu tare babanka da ƴan uwanka, za mu je mu tare su. Aka je aka shirya kanofi a bayan gari, aka shirya aka abin nan. A wani karatu na har sunan wajen na faɗa, amma wannan ni yanzu ina ciccire abun da ban faɗa a can ban faɗa a nan, shine nake yi kawai. An gane ko? Saboda haka sai ya ce me ya faru?
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف.
Allah sarki.
إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Me faru?
ولما فصلت العير.
To yayin da wannan 'yan uwan sannan bayan sun ɗibi kayan abinci, an auna musu, an ba su sadakan, an musu kyautan, an ba su kyauta, gashi in kun je ku ba ma baba ma bayan in idon shi ya buɗe. Walamma fasalul iru, lokacin da matafiya suka je boundary tsakanin Kan'ana da yankin wato ƙasan wato Misra, bayan sun fita daga cikin wannan boundary ɗin sun shiga wannan boundary, kawai sai Annabi Yaquba yana gida can tsakaninsu wajen tafiyan kwana 3. Wasu suka ce tafiyan waɗansu mulamulai ne, amma farsayi da farsayi suke lissafi. Saboda haka sai kawai aka ga tsoho wato jikoki, sai suka ga Annabi Yaquba a cikin 'ya'yan jikokinsa, sai suka ga Annabi Yaquba kawai yana yin haka da hancinsa, yana yin haka, sai suka yi, me ya faru?
قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف.
Sai wato Annabi Yaquba ya ce wallahi ina jin kamshin jikin Annabi Yusufa.
لولا أن تفندون.
Ba don kar ku ce da ni wato tsohon wawa bane, laula an tufannidun, ba don kar ku ce da ni tsohon wawa bane, wallahi ni ina jin kamshin jikin Yusufa.
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Wato sai jikokin, wasan jika da kaka, saboda haka sai jikokin suna cewa wallahi laula an tufannidun, ba don kar mu ce da kai wallahi tsohon abun nan bane.
قالوا تالله.
Suka ce, jikokin sai suka ce tallahi muna rantsuwa da Allah kaka.
إنك لفي ضلالك القديم.
Kaka, kana cikin tsohon batan kan nan, kai kana cewa Yusuf, Yusuf, Yusuf nan mukan ba tun muna yara, kai mu tun ba abin ba ma aka ce Yusuf ya kura ta cinye shi, amma ka zo kana ta magana Yusuf, ha kana cewa wai kana jin kamshin Yusuf. Mu wallahi mu muna ganin kai kana cikin tsohon batan kan nan, Yusuf nan kana ta cewa Yusuf, Yusuf kan ba ya hallaka ba ne.
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا.
Allah sarki.
قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. فلما أن جاء البشير.
To yayin da ɗan aiken nan yana zuwa da wannan riga ɗin wanda ya karɓa, an ce wanda ya karɓi rigan jinin ƙarya lokacin da farko sai ya ce a bashi ya riƙe domin ya warware wancan, shi ya kai ga baƙin ciki, yanzu yana so ya kai farin ciki. Kun gane? Saboda haka falamma an ja albashir, lokacin da ɗan aike yana zuwa da rigan Annabi Yusuf, inda Annabi Yusuf ya bashi umarni ya jefa idon baban.
ألقاه على وجهه.
Sai ya ɗauki rigan nan kawai sai ya yana tukuikuye hakan nan, kaga a tukuikuye, sai ya jefa a fuskan baban kawai.
فارتد بصيرا.
Sai ga baban idon shi ya dawo daram daram.
قال ألم أقل لكم.
Baban yana juyawa, kakan yana juyawa, sai ya ga wannan jikansa, yana juyawa ya ga wannan jikansa, sai ya ce laula, ya ce me?
قال ألم أقل لكم.
Ya ce ba na gaya muku ba?
إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Inni a'lamu, na fi kowa sani, ma la ta'lamuna, abinda ba ku sani ba. Ai na gaya muku Yusuf hayyu, Yusuf yana raye, kuma na gaya muku abinda ku ba ku sani ba. Ai na ce muku ga Yusuf ɗin nan yana raye, don haka Yusuf ɗin nan na gaya muku ina jin kamshin jikin shi, kun ce mini tsohon wawa. Na ce muku Yusuf ɗin nan ina jin shi yana raye a duniya, to ai na gaya muku, yanzu kun tabbatar abinda nake faɗa gaskiya ne? Yara jikoki suka ce wallahi gaskiya ne. Me ya faru?
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا إنا كنا خاطئين. قالوا يا أبانا.
Sai suka ce, ya babanmu,
استغفر لنا ذنوبنا.
Ka roƙa mana gafara akan abin da muka aikata.
إنا كنا خاطئين.
Lallai baba, mun zama masu ganganci, mun yi ganganci.
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. قال سوف أستغفر لكم ربي.
Da sannu zan roƙa muku Ubangiji Allah ya muku gafara akan wannan kuskure da kuka yi.
إنه هو الغفور الرحيم.
Lallai shi Ubangiji mai gafara ne, rahimun, kuma mai tausayi ne, mai jin ƙai.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Ga iyayen sun taso suna zuwa yanzu, ga sunan sun zo, ga sunan sun haɗu, ga Annabi Yusuf, ga Walidu bin Rayyanu bin Waliki bin Ambaliki, ga cabinet waɗannan kingmakers waɗanda suke Misira, ga kuma Annabi Yaquba ya zo shi ma akan raƙumin shi, ga 'yan uwan, ga Raubilu, ga Yahuza, ga Sham'ulu, ga waɗannan duka, waɗannan yaran duk ga sunan a wurin. Saboda haka yanzu an haɗu. To yanzu shine Qur'ani yake so ya ba mu faifayin cewa ga yadda Annabi Yusuf ya yi. Me Annabi Yusuf ya yi?
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه.
Gaskiya ne.
وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. فلما دخلوا على يوسف
Yayin da suka yi ido biyu da Annabi Yusuf,
آوى إليه أبويه.
To bayan sun shiga ga Annabi Yusuf a wannan inda aka tare su, kaga a wajen aka yi wanka, aka gyara jiki, aka yi komai domin an shirya musu waje saboda tafiya, kun ga ta Sahara akwai ƙura. Saboda haka to bayan sun canja kaya, an gyara, an yi komai, to Annabi Yusuf sai suka juyo, sai suka dawo cikin asalin Misra. To da suka dawo a ofis ɗin shi, wato fadan shi inda Annabi Yusuf ɗin yake, Annabi Yusuf aka ce awa ilaihi, wato sai ya tattaro kishiyar jatumarsa. Wasu kuma suka ce a'a, ba kishiyar jatumarsa ba ne, yar jatumarsa, domin ai uwar gidan Annabi Yaquba, abun nan, uwar gidan Annabi Yaquba na farko, wato yar jatuman Annabi Yusufa ne. Saboda da annabi ɗin Yaquba ɗin, Annabi Yaquban da ya zo ya yi ma babbansa kiwo, to sai ya ga ita kanuwan jatuman Annabi Yusuf, sai ce ina son wannan yarinyar, a bani ita. Sai baban ya ce a ga yarta ta girma, kuma yarta ɗin tana da ɗan wani abu nan na ƙasa haka, ɗan idonta haka. Sai ya ce ga yarta, bai yiwa mu ba ta aure, mu ba da aurenta sai kanuwanta ta yi, sai yar ta yi aure kafin mu aurar da kanuwa, ai bai yiwa, sai dai in kana so ka aure ya ɗin. To su a shari'ansu babu laifi ka auri kanuwa, ka auri ya. Kuna ganewa? Ko gaban ma da suke yi, gaban da aka yi ba wai yaya da kanuwa bane suke gaba, ‘'ya'yanta bane, a'a, ‘ya'yan kuyangan Rahilatu bintu Laban, kun gane, da Layyanatu bintu Laban. Layyanatu bintu Laban ita ce uwar gidan. To baiwarta mai abu da kara ɗan kulli da bindiga, kun gane? Yanzu bari muku misali yadda za ku gane. Yanzu idan kina da house girl, wannan tana da house girl, house girl ɗin in suka ga dama sai su dinga gaba, suna taya, suna yin kishi. Ku kishiyoyi ne, amma su house girl ɗin su ne za su dinga kishi. Kun gane yadda za ku gane bayanin? To wannan kishin da ake ta yin ‘'ya'yan bayin nan da ‘'ya'yan bayin Rahilatu bintu Laban da ‘'ya'yan bayin Rayyanatu bintu Laban, saboda shi Annabi Yaquba da ya auri yar ɗin, sai kuma baiwar Rayyanatu bintu Laban ɗin ita ma sai ya zama suka zama sadaka. A shari'ar musulunci nasu duka ya halatta, amma su A ƙa'idansu ‘'ya'yan sai dai su zama wato waladu, ana kiransu kaman su ‘'ya'ya ne, amma ba su kai wannan fawa ba. Kun gane? Ba su kai ‘'ya'yan da aka yi auren fawa ba. Ban san, bari in mun zo karatu, in na zo zan buɗe wani tarihi sai in gaya muku shi a al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zan buɗe muku shi. Saboda haka akwai tarihin wani cikin magabata. Gobe idan na zo zan ba ku tarihin ɗin don za ku gane, sai mu fitar da wannan abin da nake nufi, 'ya'yan bayi ɗin. To sai shi Annabi Yaquba an tattaro, sai suka zo suka zauna. Jatuman Annabi Yusuf, Rahilatu bintu Laban, ita an ce da ta haifi Buniyamini ba ta ƙara aihuwa ba. Daga nan ciwon ajali ya same ta, ta dinga bleeding har jini, sai ta mutu, ta rasu. Kun gane? To tunda yar uwan sai ta ɗauki daman huruminta, ko ba ma kishi suke yi ba, huruminta za ta iya ɗaukan ‘yar ƙanuwarta ta riƙe a gabanta, ko ba ba? To belle kuma aure ya haɗa su. To shine sai ta ɗauko ‘ya'yan duka sai ta riƙe. To shine da Annabi, tun da jatumarsa ta rasu, to shine ga baban Annabi Yaquba babansa ne, wannan kuma yar jatumarsa ne, amma matan Annabi Yaquba ne. To shine sai ya ɗauko su. Shine malamai suke magana, kalati ummu, yar uwan mamansa ne, ba wai yar uwarsa ba, ba wai jatumarsa ba, jatumarsa ta daɗe da rasuwa. Kun gane? To mu a addinin Annabi Muhammad, addinin Musulunci, yar uwa uwa ne, ƙanuwan uwa uwa ne. An gane? Idan aka zo maganan gado, idan babu uwan sai dai ƙanuwan uwa, akwai inda su ma ake ba su gado. Idan babu uba, in akwai wan uba, akwai inda ake ba su gado. Amma gado yana rataya idan babu ɗa namiji. Idan ɗa namiji yana nan, yana kaɗe waɗannan. Ina fata an gane wannan. Kuma sai mun zo miras, shine za mu yi bayani. Allah ya muku albarka. To ga Ƙur'ani, sai ka ce me?
آوى إليه أبويه.
Wato sai ya tattaro wato mahaifansa.
وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Ya ce ku shiga ƙasar Misra in Allah ya so kuna amintattu.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. وقال يا أبت هذا تاويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا.
Ayya.
وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
Gashi nan.
ورفع أبويه على العرش.
Sai ya ɗauka iyayensa, wato sai ya ɗaura su akan karaga, wato kujeran, wato na sarauta, na wanda yake sarauta.
وخروا له سجدا.
Ga mahaifiyarsa a gefen hagu, ga baban shi a gefen dama. Sai mutane kuma wanda suke nan duka, da ƙannensa da abun nan, da ma'aikatansa da waɗanda yake mulka, duk ana nan a wurin, duk sai suka faɗi.
وخروا له سجدا.
Sai suka faɗi, wato sai suka mishi sujada, sujada irin ta gaisuwa, la'ina, wato ba na sa goshi a ƙasa ba. Falamma ja al-islamu, amma lokacin da Musulunci ta zo, nusikat hadhihi fila, wato sai aka shafe irin wannan gaisuwa. Da wato da uba ne yake gaida ɗa, amma da Musulunci ya zo, ɗa zai gaida uba. Ina fata an gane. Da Musulunci ya zo, wanda yake tafiya shi ne zai gaida wanda yake zaune. Kun gane? Wanda yake zaune, wanda yake tsaye shi zai gaida wanda yake zaune. Wanda yake zaune shine kuma zai gaishe da wato mutanen da ya samu a kusa da su, sai ya gaishe su. Wannan shine shari'an addinin Musulunci. Gashi ya Annabi Yaquba da Annabi Yusuf an zauna akan gado a kujeran sarauta, ko sun faɗi sun mishi gaisuwa. Na faɗi fasaran ko?
To da suka mishi gaisuwa, to me Annabi Yusuf ya faɗa?
وقال يا أبت هذا تعويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا.
Wa qala, sai ya ce, ya abati, ya baba, hadha ta'wilu ru'ya min qabl, wannan shine fassarar mafarki da na yi da lokacin ina ɗan yaro. Hadha ta'wilu ru'ya min qabl, wannan shine fassarar mafarki da na yi ina ɗan yaro.
قد جعلها ربي حقا.
Haƙiƙa Ubangiji ya sanya mafarki na ya zama gaske.
وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن.
Haƙiƙa Ubangiji ya kyautata mini sanda ya fitar da ni wato daga cikin kurkuku. Bai ce lam yakun minal jubbi, bai ce daga cikin rijiya ba, li alla takhjar ikwa, don kar ya sa ƴan uwansa su tsargu. Ƴan uwansa su suka saka shi a rijiya, in ya ce rijiya za su tsargu, amma in ya ce prison, ba su suka saka shi a prison ba, kaga ba za su zama sun tsargu ba. Sai ya faɗi wannan magana. Na'am.
وجاء بكم من البدو.
Na gode da Ubangiji ya zo mini da ku daga cikin birnin Bada. Wasu suka ce Badawi wato shine ƙauye. In an ce maka Badawi, anta Badawi. Na ce ma arama anta Badawi, wato kai ba ƙauye ne arama. Kun gane ko?
Na'am.
To suka ce a'a, ƙauyen nan in an ce daga ƙauye suka zo, to zai ci karo da aya. Saboda ayan Ƙur'ani ya ce ba a aiko annabawa sai 'yan birni. To in ya ce daga ƙauye, ya kalman ɗin ya ci karo daga da
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى.
Ehen, ya ce ba mu aiko daga cikin manzannin da muke aikawa ba, ba ma aikowa sai dai mu aike ahlul qura, 'yan birni muke aikowa. Sai malamai suka tattauna, aka baje duniyan ilimi a wurin. Malamai suka ce a'a, idan ma daga ƙauye suka zo, shi Annabi Yusuf ai ya daɗe daga da barin gida, ya san garin ɗin a ƙauye ne, amma lokacin yanzu garin yana birni, kuma kowane gari yana fara zama ƙauye ne kafin ya zama birni. Magana ɗaya kenan. Magana na biyu suka ce a'a, shi Annabi Yusuf ya ce na gode wa Allah da ya zo mini da ku daga birnin Bada. Akwai wani birni wanda ake yana ƙasan Falasɗin, to birnin ana kiran Falasɗin Bada. Shi Annabi Yakuba ya zauna a wurin, Annabi Yusuf ya san garin, don haka shi yasa ya ce na gode da Ubangiji zo min da ku daga birnin Bada. Magana na uku suka ce a'a, ko da ma Annabi Yusuf ya ce ‘yan ƙauye daga, wato ya zo mini da ku daga ƙauye, abin da ake nufi a nan, ai annabawa da Allah ya ce baya aiko annabawa 'yan birni sai 'yan ƙauye, baya aiko 'yan ƙauye sai 'yan birni, bai ci karo da aya ba. Don daga cikin ai 95% idan ka yi jarabawa, in ka ci 95, ai ka ci jarabawan. 5 ɗin nan ai baka ci shi ba, to amma ba zai hana a ce ka faɗi ba. To mafi yawa annabawa da ake aikowa, mafi yawansu duka 'yan birni ne, ko da an samu 'yan ƙauyen, amma kaga 'yan birni sun fi yawa, don haka da 'yan birni za a yi amfani. Kun gane maganganun da malamai suka wasa ƙwaƙwalwa? Sai kuma ya ce me?
من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي.
Bayan shaidan ya shiga tsakanina da ƴan uwana, afsida, wato ya babbata tsakanina da ƴan uwana har suka nemi su mini duka, suka jefa ni rijiya. Wannan shaidan ne, aikin shaidan ya shiga tsakanina da ƴan uwana, suka ga cewa babana ya fi son wato sona da su. Wannan duk shaidan ne ya kawo waɗannan. Na gode da Ubangiji ya yi wannan. Menene?
إن ربي لطيف لما يشاء.
Lalle shi Ubangiji latifun lima ya sha, liman ko lima?
لما يشاء.
Lalle shi Ubangiji mai tausayawa ne liman ya sha ko lima ya sha, ga wanda yake so.
إنه هو العليم الحكيم.
Lalle shi Ubangiji mai ilimi ne, hakimun, kuma mai hikima. Duba yadda Annabi Yusuf ya dawo, aka dinga sarrafawa daga prison, daga kurkuku, daga rijiya, ba mu ɗa mu je mu koya mishi tarbiyya, mu koya mishi iyo, yana wasa. Daga nan aka je da shi Yusuf, aka dake shi, aka jefa shi a rijiya, aka zauna suka yi sanda, suka jira har matafiya suka zo suka ɗauke shi. Bayan su Malik sun ɗauke shi, sun saye shi, Da wuri ku duba hanyar da suka bi, suka zo har suka shigo har Isra'ila nan sun shigo fa. Daga Isra'ila suka shigo ta ƙofar Rafa, Rafan nan sannan suka shigo cikin Misra. Wannan hanyar na gaya muku, bayan sun shigo, ka duba wahalan, ana shigowa aka kai shi kasuwan bayi. Ana kai shi kasuwan bayi, kasuwan bayin nan, nan da nan kawai shikenan Kitifir ya zo, shi kuma bai aihu ba. Shi hasura ne, yana da mata kyakkyawa, kuma matarsa 'yar sarkin Magrib ne. Magrib kuma yana nan wuraren su Morocco. Kun gane Magrib? Yana wannan Morocco da su Magrib da su Libya, Amru bin As ya buɗe su. Amru bin As lokacin yana gwamna a Misra. Ya yi gwamna, yana riƙe da capital city ɗin lokacin Iskandar ne. Iskandariya. Kun gane ko? To Iskandar ɗin, shi capital city ɗin, Amru ɗan As ɗin a wurin yake riƙe da wurin. To lokacin Sayyidina Umar ya ce ku buɗe garuruka saboda a samu ƙarin musulmai a duniya, amma kar ku yi yaƙi. Mu ba za mu yi yaƙi irin na Romawa ba. Romawa zai zo su kakkashe mutane, su kashe na kashewa, su kama bayi, su ƙwace abin da za su ƙwace, ɗan tsiraru da aka bari kuma sai a ajiye musu jakada ya dinga juya su. To Sayyidina Umar ya ce mu ba za mu yi wannan ba. A je, idan an je, bari in ba ku labarin Amru ɗan As. Amru ɗan As, wannan Nablus ɗin ya ƙi buɗuwa, yana da ganuwa. An saka 'yan kibiyoyi masu maharba kibiyoyi a kan katangan gaba ɗaya, an kulle gate ɗin. Sai Amru bin As ya zo da sansaninsa, ya yi dafifi. To shi Ardon shi ne asali wanda yake riƙe da wurin, sunan shi Ardon. Kun gane? Shi ma yana daga cikin kaifin basira na Rumawa. In kana neman mai basira a Rumawa, shine mai basira. Kuma in kana neman mai basira, ka nema a cikin Larabawa, Amru bin As. Za a buga kenan ko? Amru bin As ya zo ya dafifi. Da ya dafifi a garin ya tsaya. Shi kuma Ardon, shi kuma ya ce muna da abinci, muna da magani, muna da komai, mun kulle ganuwan, babu wanda isa, ba za mu buɗe garin ba kuma ba za a shiga ba. Ta ina? 'Yan kibiya su tsaya, duk wanda ya zo kusa da bakin ƙofa a zuba mishi ruwan kibiyoyi. Amru bin As aka zauna kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kwana huɗu, kwanaki da yawa. Amru bin As ya rasa, ya ce to ga umarni daga Amirul Muminin, an ce in shiga wajen nan mu buɗe ko mu yi sulhu ko kuma mu ga ya za mu yi da su wannan mutanen, gashi kuma sun hana mu mu shiga, kuma ga yunwa, ga wahala, ga muna nan a wurin a waje, ga ƙura. Sai Amru bin As ya ce to yanzu ni ba ɗan aike zan aika ba, da kaina zan yi camouflage, da kaina zan juya, zan yi kamar ni ɗan aike ne, zan je in spy in ga menene Ardon ya yi na Rumawa a Nablus. In an muku tambaya, ɗalibai wanda za su yi jami'a, wannan history ɗin zai muku amfani. Wanda suke karanta Islamic history zai musu amfani wannan. Saboda haka sai Amru bin As sai ya shiga. Da ya shiga, a diplomasiya na duniya, ɗan aike ba a kashe shi, ɗan jarida ba a kashe shi. Kun gane? Duk gurmitsitsi zaka ga ɗan jarida ya shiga waje, ya je ya ɗauko rahoto ya dawo. In kun kashe shi ma kun saba dokan yaƙin duniya. Haka ɗan aike ba a kashe shi, in kun kashe shi kun saba doka na yaƙin duniya. Sai shi Amru bin As sai ya rikide, sai ya ce shi yanzu bari ya cire kayan shi na kumanda, bari ya sa kayan shi na ainihin wato a matsayin ɗan aike. Aka ce masa, "Ranka daɗe, bai kamata ka shiga ba." Ya ce ni zan shiga a matsayin ɗan aike, ai zan je a matsayin ɗan aike ne. Ya zo ya riƙe takarda a hannunsa, ya ƙwanƙwasa ƙofan, aka buɗe. Yaya? Ya ce ni ɗan aike ne, Amru ɗan As shi ya aiko ni da saƙo. Amru ɗan As aka buɗe, sai aka kai shi wajen Ardon. Ardon yana shiga, to shi Ardon da ya kalle Amru ɗan As ɗin, da yake wayo da wayo ne aka haɗu, da ya kalle shi, saboda intelligent da intelligence sun haɗu, da ya kalle shi sai ga Amru ɗan As ɗin, ya ce inda na gani alaman wannan ba ɗan aike ba, yana haɗa ido da ni, in yana magana yana ƙuri da ido. Yana daga cikin respect, idan kina magana da mamanki ki saukar da idonki, kar ki dinga kallon tsakiyar idonta. Kuma yana daga cikin respect, Idan mata tana magana da ɗan mijinta, in ta ɗan yi full, ta ɗan kalle shi, ta zuba masa idanun nan masu kyau, sai ta ɗan saukar da idon kuma ƙasa. Haka ake yi, amma kar ta sa mishi ido ƙuru hakan nan ba ƙyaftawa, sai ya ɗauka doli doli ne.
Da mijinta ko?
Eh, ko da mijinta, sai ta ɗauka ba miyo ta ne.
Gaskiya.
Eh, ana so ta ɗan saukar da idonta ta yi. Ai manzon Allah shi a kususiyarsa baya ma mata sigina. Amma mu a kususiyanmu, mu a namu ba kususiya ba, mu a al'umman manzon Allah zaka iya ma matanka sigina. Ita ma za ta iya maka sigina. Ina fata an gane. Saboda haka shi manzon Allah in an zo an tambaye shi ko tambaya ne, sai dai ya gyaɗa kansa haka, ko ya ce a'a, amma baya yi haka da ido. Amma ke mata za ki iya ma mijinki sigina, wannan shari'a ya yadda. Kai ma miji za ka iya ma matanka sigina. Ina faɗa mata fa, mata da miji nake magana.
Gaskiya.
Yawwa. Saboda haka Amru ɗan As sai yana kallo, kuma sai yana tafiya, sai ya tashi yana yin tafiya. Sai shi wannan Ardon na Rumawa sai ya ce wannan ba ɗan aike ba ne, yana yin mu'amala kaman kumanda ne. Tafiyarsa da yake kai komo da kuma inda yake ƙura min ido kaman kumanda ne. Ya ce sai ya gaya ma mashawartarsa, kingmakers, ya ce wannan ni ina duk da ban san Amru ɗan As ba, ina ga Amru ɗan As ne, zan kashe shi. Kuma shine jagaba, kuma shine shugaba a musulunci. Ya ce zan kashe shi, idan na kashe shi na musu illa, ko me zai faru ya faru, na zan kashe Amru ɗan As. Amru ɗan As shi ma jan wuya ne fa, ba wai ya faɗa idon shi ba ne, shi kada ya shigo cikin wannan Nablus suna wurin. Saboda haka Amru ɗan As sai ya ce ma Amru ɗan As, ku ɗauke shi ku kai Amru ɗan As, ku je ku bashi guest house, ku saukar da shi ya kwana, bari mu gama shawarwari don mu bashi amsa ya koma ya je ya gaya ma Amru ɗan As. Bai san Amru ɗan As ɗin ne a ciki ba, amma shi zuciyar shi ya bashi. Sai ya gaya ma mashawartarsa zan kashe shi. Sai mashawartan sai suka gaya ma shi Ardon, abun nan wakilin Rumawa, kun san lokacin su suke juya duniya. Sai suka ce masa, ai ranka daɗe, ai wannan a yaƙi na duniya, diplomasiya, bai halatta mu kashe shi ba, kuma in ka kashe shi zai zama wani magana. Ka ranka daɗe ka bar shi, in ko da za ka kashe shi ma, amma ba shi ba ne ranka daɗe tunaninka, amma ko da za ka kashe shi to ka bari sai ya fita daga cikin wannan ganuwanmu, wato cikin ƙasanmu, garinmu, sai ka kashe shi. Sai ce to haka zan yi, zan kashe shi kuwa. Amr ɗan As yana kwance zuwa gobe, kaman gobe kenan, sai ce kai, shi goben ya masa nisa, kaman awa ɗaya kawai sai ya fito put. Yana fitowa sai ya zo ya samu Ardon da mashawartarsa suna shawara. Ka san yanzu ko mata ne kika fita, idan kishiyoyi suna gulman ki, in ki shigo daga motsin mutane, Allah ya ba ma ɗan adam wannan, in ana gulman ki ko ana magana, za ki ga mutane inda za su yi turus. Don akwai wanda bai saba gulman ba, da ya ganki sai ki ga jikin shi ya sake lakatar hakan nan, daga nan za ki gane wannan gulma ake yi. Akwai kuma kurukawa wanda suka iya gulma, ana zuwa kawai kina zuwa ana gulman ki, ana maganan ki, ana canjawa, sai ya ce ai mutumin kirki ce, ai billahi lazi, ah muna labarin ki ma, ai mutumin kirki, ashe muke cewa mutumin kirki, ko gulman ki suke yi. Wanda bai iya gulman ba ya ce la taji ya fallasa me na ji, to daga nan asiri zai tonu kenan. Ina ba ta gane. Yanzu gashi ina labarin wannan, Muhammadu ibn Ishaq ya kawo, Ibn Kasir ya kawo wannan labari, Imam Zahabi ya kawo wannan labari. Bari in baku labarin zai muku amfani. Amr dan As sai ya ce kawai sai ya yi duro, yana durowa cikin su, ya kira ma masu gadi, ya ce masu gadi, maza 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 ku kai ni, zan je in yi magana da sarki, akwai abin da nake so na gaya mishi. Yana zuwa kawai sai ya same su suna shawara akan shawara za a kashe shi. Da ya gansu hakan nan sai ce ranka shi daɗe, abin da nake shawara a nan, ku yi sauri ku bani amsa, ni zan tafi yanzu, ba zan iya kwana ba. Kaga shugabana an aike ni yanzu, idan na zo na daɗe shugabana zai ce har na kwana, har da gado da ɗaki da komai an bani, ai ban yi na saba ma shugabana, yanzu ku bar ni kawai ku bani amsa, ni kawai zan tafi. Sai sarki ya ce ka je to nan da awa ɗaya za mu sallame ka. Amr ɗan As ya dawo, yana dawa shi daman abin da ya zo zai yi spy ne, katangan nan sun ƙi su buɗe, kuma ga masu harbi masu kibiya a wurin. A zuwan shi ɗan wannan zuwan da ya yin, in ya kalli abu kaɗan kawai ya riga ya gama ɗaukan hoton waje. Ashe akan katangar Rumawa abin da suka yi akan katangan, in suka saka mai harbin bow and arrow kibiya ɗaya a nan, sai ɗaya biyu, sai a sa robot, sai a sa gumaka.
Ba za sai a sa mutum mutumi da kakin sojoji irin nasu, da hulan kwano irin nasu, da yanayin ɗamara irin nasu, amma mutum mutumi guda biyu. Na huɗu sai a saka mutum ɗin gaske. Na ɗaya, biyu robot, ɗaya mutumin gaske, ɗaya, biyu robot. Haka suka kewaye katangan, kuma kowanne ya zama a ready on your mark. Shi Amru bin As daman ya ce ba yadda za a yi a shigo shi, tunda shi ne kwamandan Amirul Muminina, shi yana so ya zo ya spy da kanshi, don in za a bashi labari ba zai san yadda zai yi labari ba. Kuma wannan mutumin an yi, an yi a buɗe wannan katangan, an kasa a buɗe gidan. Saboda haka shi Ardon sunan shi. Saboda haka Amru bin As can sai suka kira shi, sai suka ce, "To, ga saƙo mun baka, ka je ka kai ma Amru bin As." Shi kuma wannan Ardon ya gaya ma mutanen da suke kan katangan nan, ya ce a nemo best shooter wanda suka iya harbi, a nemo kamar mutum 40, kuma su shafa guba a cikin kibiyoyi da za su yi harbi. Duk wanda in yi harbi, ko yatsa in ka ɗaga ba zai taɓa missing ba. Best shooter aka ɗauka. To in ya fita, ku bar shi sai ya fita daga ganuwanmu. In ya fita, yana fita, ku zuba mishi ruwan kibiyoyi, kuma ku tabbatar kibiyoyin nan kun ƙara dafi. In ya ji ko ciwo ya ji ko ya je, ba zai rayu ba. Ko an ce za a yi jinya, wannan dafi sai ya kashe shi. Ku yi wannan. Suka ce eh, an shirya. Aka shirya dafi dafi, aka shirya, suka hau kan katanga, suka zauna, suka yi ready. Amru bin As yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa katangan kofan wajen gate, kamar zai fita kawai sai, wato inda zaka gane ƙwaƙwalwa da ƙwaƙwalwa suka haɗu. Wannan ilimi ne zai baka ilimi, zai maka amfani, ɗalibai masu karanta history. Saboda haka Amru bin As ya zo daidai katangan, sai ga alama, ya ce, "Anya wannan ba su shirya wani tukku ba, za su kashe ni?" Sai sake ce masu gadin wanda suka rako shi, "Na manta, zan yi magana da sarki, zan yi magana ma Ardon, zan gaya mishi, akwai magana da zan gaya mishi, na manta, ku kai ni." Suka ce, "A'a, ai ranka da ai an sallame ka ne, ka tafi kawai." Ya ce, "A'a, ku kai ni kawai, akwai magana da zan gaya mishi muhimmi, very important maganan nan zan gaya mishi." Sai suka dawo da shi. Ana dawa kuma sai Ardon ya ce mishi, "A sarkin Rumawa." Sai ya ce, "A yaya kuma ka dawo?" Sai ya ce, "A ranka shi daɗe, na zo da magana ne. Abin da na zo da shi, ni yanzu a matsayin ɗan aike, yanzu tun da magana bai tsayu daidai abin da ya kamata ya tsayu ba, kai ka ce kaza, su kuma ga saƙon da suka bani in faɗa maka. A Amru bin As ga saƙon da ya bani in gaya maka, kai kuma ka ce ga naka. Me zai hana yanzu ka bari yanzu in ji in gaya masa? Zan je, abin da nake so ka bani izini, kar in za a zo ka ce me yasa na zo da mutane da yawa a zama laifi. Ka bani izini in ji in zo da kumandodi guda 10, in zo da guda tara, in zo da kumandodi ma'ana guda 10. In na zo da su, kaga har da Amru bin As in a zo da shi, in an zo da shi kaga sai a zauna a yi a samu matsaya." Sai ya ce, "Eh, lalle ka yi tunani mai kyau." Sai ya kira wazirinsa a kusa a kunne, "Ka je ka gaya mana masu harbin kibiyoyin nan ka su kashe shi, su bar shi ya fita. Idan ya tafi, in ya kawo mutane 10, in muka kashe mutane 10 nan, kaga mun raunata su, amma mu kashe mutum ɗaya wannan ba more moro. Mu ku bari kawai a je a gaya musu cewa mu bar shi ya je." Sai mashawartan suka ce, "Ah, ranka ya daɗe, kai da kace a yi wannan aiki, a gara kashe shi kawai a samu abun na matsaya." Ko da ya ce, "A'a, in muka kashe mutum ɗaya ai ba mu more ba, mu bari a kashe mutane 10, ba zai kawo su ba, sai a kashe mutane 10." Ya buga mishi ƙwaƙwalwa ko bai buga ba?
Ya buga.
Kawai sai yana zuwa a katanga, kuma masu rebi kibiyoyi duk an gaya musu sigina, an musu sigina cewa su kar su yi harbi, sai ba su yi harbi ba. Amr bin As sai fita, tap tap tap. Kusa abin mamaki, Amr bin As yana fita sai ya rubuta wasiƙa. Muhammadu ibn Ishaq shi kuma ya kawo wannan labari, ya ce Amr bin As da ya fita sai ya rubuto wasiƙa ya aika ma shi wannan Ardon. Ya ce ma Ardon, "Ni ne Amr bin As, ni ne na shigo cikin wannan gidanku na shigo, kuma ni ne Amr bin As, na shigo na lura abinda na kalla a cikin gidanka, kun tanadi abincin da za ku riƙa ci, ko da za mu kai shekara nawa, wato abincinku ba zai ƙare ba. To abincinku ya fara ƙarewa. Da kuna cin abinci sau biyu a kowane yini, da kaga abincinka ya kusan ƙarewa, ya fara raguwa, sai ka ce a rana a ci abinci sau ɗaya.
Magunguna da kuka tanada kuka kulle ganuwanku, magungunanku ya fara karewa. Wanda ake ba su magani sau biyu, yanzu sau ɗaya ake ba su magani. Kuma na kalla ni da na shigo akan katangan kan nan da ka aje, ka saka robot, ka sa mutum mutumi biyu, sai ka tsallake sai ka saka mutum ɗaya ɗan kibiya. Na gane inda zan saka sojoji na inda za su zo. Yanzu ina shirye-shirye yadda za mu zo mu buɗe wannan gidanka, ko kaso ko kaso ko kaki. Abin da nake so a cikin wannan sulhu, ko ka zaɓi mu yi sulhu, shine duniya suke yin irin waɗannan. Ku kalla irin wannan: ko ka zaɓi mu yi sulhu, ko kuma mu shigo mu buɗe garinka da ƙarfi, ko kuma ka ba da wato amsa mafi kyawu. Mun baka magana guda uku. Wallahi da aka ja ka gaya ma Ardon, Ardon an faɗa sirrinsa, yi yaya Amru bin As ɗin ya gane? Sai shi wannan Ardon ya ce, lallai ina daga cikin Rumawa, a duniyar Rumawa babu wanda ya kai ni ilimin sanin yaƙi. Na yi yaƙi kala-kala, na shiga wuri kala-kala, amma ban taɓa ganin wanda ya buga ƙwaƙwalwa na kamar kai ba. Yanzu da ina ganin ni Ardon ni ne wato mafi basira daga intelligent daga cikin Rumawa. Yanzu na yadda Larabawa da nake ganin ku ƙauyawa, a lokaci ɗaya za mu gama da ku, gidadawa, ko gida ko gini ba ku iya yi ba. Ni ina ganin ku lallai yanzu na yadda kai kana daga cikin wato da'iyar Quraysh, kana daga cikin wato intelligent mai basira daga cikin Qurayshawa yanzu haka. Don haka ni yanzu a yi haƙuri, za mu yi sulhu, za mu yi sulhu. To shine da aka zo da shi, ga Amr bin As ga wannan, sai ya ce security suna tare da Amr bin As, sun tare shi securitinsa. Sai ya ce, alfarman da nake so ku mini, ina son an yi ido biyu da Amr bin As in gan shi. Wannan na gwada muku al'amarin Amr bin As, shine ya gwamna a Egypt, a Misra, Misra Kadima. Wannan wanda suke karanta Islamic study zai muku amfani, da wanda suke karanta wato history, wannan zai muku amfani. Wannan tarihi ko a jarabawa zai muku amfani. Wane ne Amr bin As? Shine wannan. Ina fata an gane. To zan dinga baku irin tarihi. To yanzu muna Misra ko? In an muku tambaya yanzu Misra, wannan Misran da ake magana Cairo kenan. To yanzu suna gina birnin su a Sahara, sun ce nan da 2030 za su koma sabon birni. Da suna Misra Kadima, tsohuwar Misra inda su Fir'auna su waye waye. Yanzu an bar wannan yankin, yanzu wannan ya expire, an dawo wannan Egypt wannan da suke ba wajen da su Fir'auna suke ba, wancan ya zama wajen museum, wajen tarihi. To yanzu bayan sun yi wannan, shugaban kasansu yanzu kuma suna gini sabo kuma yanzu a Sahara, sun kusa su gama, nan da 2030 za su tashi daga wannan, kuma ya zama old school, yanzu kuma sun sake gina wani sabon birni. Wannan shine Misran da nake baku labari, kuma a Afirka yake. Annabi Ibrahim ya zo wurin, Annabi Isa ya zo wurin, Annabi Haruna ya zauna a wurin. Ina fata an gane. Kai suka ce ma har Zirƙannaini ya zo wurin. Waɗansu malamai suna gani Zirƙannaini ya zo wurin, wasu kuma suka ce a'a, ba ma banda ma shi ɗin, ai mutum nawa suka zo wurin abin nan Misra ɗin nan? Ga Annabi Yusuf, ga Annabi Yaquba, duka waɗannan annabawa sun zo wannan Misra ɗin, Afirka. Kaga kenan hatta wanda aka bashi Yusha'u bin Nuh, gashi nan shi ma ya zauna a Misra. Khadir wanda in ya zauna a wuri in ya tashi ciyawa yake fitowa, shi ma ya zauna a wurin. Kaga Misra nan tana da tarihi. Allah ya muku albarka. Kuma suna da mutane jajayen fata da kuma farare suna nan. Galibi waɗansu ma mutane suna zuwa wurin asibitin, suna da babban asibitin zuciya a wurinsu. Naga mutanen Najeriya galibi suna yawan zuwa wurin treating. Allah ya masu albarka. Wannan ina tarihi ne mutanen Egypt da za ku ji ni a yanan gizo. Allah ya muku albarka. Kace wai me?
إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
Mun ji shi.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث. فاطر السماوات والأرض. أنت وليي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين. رب قد آتيتني.
To sai Annabi Yusufa yanzu shekaru ya ja, wato ya fara gargadowa, mutuwa ta fara zuwa. Kun gane? Zai yi addu'a. An ce idan mutum shekaru ya ja, to ka dinga istighfari da hailala, kar ka dinga missing din sallah. Ina fata an gane. To yanzu Annabi Yusufa yana addu'a, sai ya ce rabbi qad ataitani minal mulki, Ubangiji ka bani daga ɓangaren mafarki, ɓangaren mulki, wa allamtani min tawilil
وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Kuma Ubangiji ka sanar da ni fassarar mafarki, ta'biru ru'ya.
فاطر السماوات والأرض.
Ubangiji kai ka halicci sama da ƙasa ba tare da ka kwaikwaya wajen wani ba.
أنت وليي في الدنيا والآخرة.
Ubangiji kai ne mutawallil umuri, wannan wato kai ne wanda ake jibantan al'amari a gare ka duniya da lahira.
توفني مسلما.
Ubangiji ka karɓi kwana na, wato ina mai imani, ina musulmi.
وألحقني بالصالحين.
Wa alhiqni bi salihin, Ubangiji ka rizkatar da ni daga cikin bayi salihai Ubangiji.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم.
To yanzu ka tsaya ka ji wani abun da ya faru. To Annabi Yaquba sai ya rasu. Da ya rasu, kafin ya rasu ya ce to idan na rasu ku ɗauke ni ku kai ni Isra'ila. A bi ta ƙofan wannan rafa, daga nan a shiga Isra'ila. In an shiga Isra'ila akwai gona da Annabi Baitulaham. Baitulaham, kun gane? Ka ɗauke ni ka kai ni kabarin babana shine ko kakana Annabi Ishaq yana wurin. Haka nan kabarin Annabi Ibrahim yana wurin. Ina fata an gane. Kabarin Fa'iqa yar Annabi Yaquba ita ma yana wurin. Kabarin zuri'an Annabi Ibrahim yana wurin. Ka ɗauke ni, wasiyan da na maka, ka ɗauke ni a kai ni a je a bizne ni a wurin. To bayan ya yi hakan nan, sai shi ma an ce ba su wuce shekaru ko 10 ba, sai Annabi Yusuf sai ya rasu. To bayan Annabi Yusuf ya rasu, sai mutanen Misra sai suka binne shi, sai suka je suka binne shi a gefen kogin Nil. Gefen kogin Nil, suka ce janibi barkati, suna son albarka ya dinga samun su a cikin garin, sai suka sa shi a wurin. Ana nan ana nan har zamanin Annabi Musa. Ai Lawi, zuri'an Annabi Musa daga jikin Lawi ya fito. Lawi wan Annabi Yusufa. Ina fata an gane. To zuri'an Lawin kaka kaka bai wuce uku ba, Annabi Musa ya fito daga cikinsu. To da Annabi Musa ya zo, sai Annabi Musa, sai Allah ya ce ma Bani Isra'ila, Annabi Musa, ku ɗauki gawan Annabi Yusufa, ku fita da shi wannan wuri, ku tafi da shi, ku je ku kai shi wajen da aka binne ɗan uwa, wato iyayensa a wajen, ku je ku binne, ku ɗauke shi ku tafi da shi. Annabi Musa ya zo ya nemi gawan nan sama da ƙasa, kabarin ya nema sama da ƙasa, ya nemi kabarin nan, ya yi ta nema, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya rasa. Sai wata tsohuwa sai ta ce, me kake nema ne? Na ga kana ta sintiri. Ya ce ai kabarin Yusufa nake nema, Allah ya bani umarni in je in ɗauka. Kuma Allah sai ya bar shi, ya ƙi nuna masa wajen. Sai shi wannan Sheikh Nasiruddin Albani ya kawo shi a cikin Silsilatul Hadis. Sai ya ce masa, ya ce to ina kabarin Yusuf? Ta ce a'a, ai bai yiwa in nuna maka. In ka yadda zan nuna maka, sai dai in ka yadda in roƙe ka wani abu. Ya ce menene za ki roƙe ni? Sai ta ce to ina so a roƙe ka, ka yadda in na nuna maka duk abin da, in kana so a nuna maka duk abin da na roƙe ka, za ka roƙa min Allah ya yadda? Sai Annabi Musa ya ce menene? Sai ta ce ni dai in ka yadda ka amsa, in baka yadda ba ni ba zan nuna ba. Sai ya ce na yadda, ki nuna mini, ki roƙe duk abin da kike so. Sai ta ce ina so mu yi tarayya da kai a cikin aljanna. Kawai ka roƙa min Allah mu yi tarayya, ina aljanna, kai ma kana aljanna, sanda kake aljanna ina aljanna. Annabi Musa ya ɗaga hannu yana faɗa, Allah ya ce to na bata, na amsa maka wannan addu'an, za ta nuna maka, na amsa maka. A nan fiƙihun da za mu ɗauka, da manzon Allah ya kawo wannan labari, sai manzon Allah ya ce Kaito mutanenku. Dalilin kawo wannan labari, manzon Allah da ya zo da ya nuna miracle ɗin shi, sai ya tambaye mutumin, sai ya ce, "Me kake so?" Sai mutumin ɗin cikin mutanen sai ya ce masa, ya ce ma manzon Allah, manzon Allah ya tambaye shi, "Me kake so?" Sai ya ce ma manzon Allah, "Arziki na raƙumi." Shine manzon Allah sai ya ce, "Ina ma ɗayanku ya kasa irin maganan dottijiyan Bani Isra'ila." Sai kawo wannan kissa ɗin da na kawo ɗin, kun gane? Sai ta nuna ma Annabi Musa, ta ce ga kabarin Annabi Yusufa. Sai Annabi Musa sai ya tone kabarin, shine sai ya tafi da shi. Gashi sauran minti 3, saboda haka mun kwana a wajen da menene ayan?
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك.
To gobe za mu tashi a wannan. An ɗauko ana yanzu mun gama kisan Annabi Yusufa, yanzu za mu ɗauko mu ji labarin Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Allah yake ce masa, wannan labarin da muka baka na Annabi Yusuf, zalika min anba'il ghaib, wannan labura ne na gaibi wanda muke baka wannan labari. Sanda ƴan uwan Annabi Yusuf ake suke dukan Yusuf ɗin, baka nan a wajen, amma ka zo kana ba da wannan labari a cikin Alkur'ani. Ya nuna Ƙurayshawan Makka, su Amru bin Hisham, su Umayyatu bin Khalaf, Anadar bin Haris, Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, Suhailu bin Amr, waɗannan manya-manyan Qurayshawa. Ku sani wannan Qur'anin da wahayi muke harbota, muke aikota, da mala'iku suke rako Jibril ya kawo ma Annabi Muhammad. Wannan Qur'anin, An-Nadr bin Haris, ka je Farisa, ka je Rum, ka je ka samo encyclopedia ɗinsu, ka ɗauko kana ba da labari, sai ka ce a yi goge. Shi ya fara kawo ma Larabawa goge, An-Nadr bin Haris. Sai a dinga yin goge, ana shan giya na inabi, ana sha, ga mata ana rawa, ana yanka akuya. Sai ce kun je wajen Muhammadu wai kuna jin wai Qur'ani, ga labari da dumi duminta, ku zo in ba ku labari. Sai ya dinga wai breaking news, labari da dumi duminta, wancan ai tsohon labari ne, asatirul awwali ne, tatsuniya ne na mutanen farko, ga labari da dumi dumi. Sai Allah ya ce zalika min anba'il ghaib, wannan laburin da muke baka labari, Annabi Muhammad, wannan labari din. To gashi kuma saura minti 1. Ya kamata mu ma ƙasar mu Najeriya, Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya rufa muku asiri, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa kada a tambaye mu a lahira, Allah kada sa a yi mana tambayoyin kabari. Allah mun roƙe ka, in an mana tambayoyin kabari, Allah ka sa mu ci tambayoyin. Allah ka sa in an mana tambayoyi a lahira, Allah ka sa mu amsa tambayoyin. Allah muna roƙonka, in za a mana kyauta, Allah mun roƙe ka ka mana kyauta, kar ma a mana tambayoyin, kar a mana na kabari, kar a mana na lahira. Allah kai kake aikata abin da kake so. Allah mun roƙe ka da izzarka da buwayarka da ƙarfinka, Allah mun roƙe ka ka mana sauƙin mutuwa. Allah ka cire mana raɗaɗin mutuwa. Allah mun roƙe ka ka kawo mana sauƙin mutuwa. Allah mun roƙe ka ka kawo mana sauƙin mutuwa. Allah mun roƙe ka, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu cika da kalimatu shahada. Allah ka sa mu cika da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Abin da muka yi daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Ma'aikata, Allah ka yi musu albarka. Jami'an soje, Allah ka yi musu albarka. Jami'an sanda, Allah ka yi musu albarka. Jami'an DSS, Allah ka yi musu albarka. Custom Service, Allah ka yi musu albarka. Immigration, Allah ka yi musu albarka. 'Yan kasuwanmu, Allah ka yi musu albarka. 'Yan kasuwanmu, Allah ka yi musu albarka. 'Yan kasuwanmu, Allah ka yi musu albarka. Mata teloli, Allah ka yi musu albarka. Masu sana'an hannu, Allah ka yi musu albarka. Masu sana'an kasuwa, Allah ka yi musu albarka. Allah ka yi mana albarka. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan azumi lafiya. Allah ka karɓi ruku'unmu. Allah ka karɓi sallanmu. Allah ka karɓi sujadanmu. Allah ka karɓi ƙiyamun lailinmu. Allah ka yafe mana kurakurenmu. Sadakokinmu, Allah ka karɓa. Ayyukan mata da suka yi ma mazajensu, Allah ka karɓa. Kyautawa da suka yi ma mazajensu, Allah ka karɓa. Allah ka karɓi sadakokinsu. Allah ka karɓi rako'o'inmu. Allah ka karɓi ibadunmu. Waɗanda suka yi aikin alkhairi, da wanda na sani da wanda ban sani ba, dukkan Ubangiji Allah ya haɗa mu cikin tarayya alada. Abinda muka yi na ilimi kuma, in mun yi kuskure, Allah ka yafe mana. Muna roƙon Ubangiji Allah ya kawo zaman lafiya cikin Najeriya. Allah ya kawo zaman lafiya cikin Najeriya. Jihohi da suke da fitintunu, Allah kai ne mai yayewa, Allah ka yaye. Allah muna roƙon Allah, masu makirci, Allah ka shiryar da su. In ba masu shirya bane, Allah ka mana nesa da su. Allah muna roƙonka, Allah ka sa mu ci jarabawar rayuwarka. Allah in masifa ya same mu ma, Allah ka ba mu Daidai wanda za mu karɓa da imanin mu. Allah, muna roƙonka ka kare mu daga gobara. Allah, muna roƙonka ka kare mu daga malale. Allah, muna roƙonka ka kare mu daga iskar jaura. Allah, muna roƙonka ka kare mu daga iskan damuna. Allah, muna roƙonka ka kare mu daga masifan hadiri. Allah, muna roƙonka ka kare mu daga annoba. Allah, ka kare mu daga annoban corona. Allah, ka kare mu daga annoban lasa. Allah, ka kare mu daga annoba na ciwo. Allah, ka kare mu daga annoba kowace iri. Allah, muna roƙonka ka kawo mana zaman lafiya. Allah, muna roƙonka, mu talakawa ne masu buƙata a gare ka. Allah, kai ne kake bayarwa. Allah, ka yafe mana kurakuren mu. Allah, muna roƙonka ka ba mu tsawon imani, kwana wato mai amfani. Allah, muna roƙonka wanda suka taimaki addini, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka taimake su. 'Yan social media, Allah ka yi muku albarka. 'Yan social media, Allah ya muku albarka. 'Yan jaridunmu, Allah ya muku albarka. Lauyoyinmu, Allah ya muku albarka. Alƙalanmu, Allah ya muku albarka. 'Yan siyasanmu, Allah ya muku albarka. Masu sana'an kiwo ko noma, Allah ya muku albarka. 'Yan makarantar boko, Allah ya muku albarka. 'Yan islamiyya, Allah ya muku albarka. 'Yan BUK, Allah ya muku albarka. Unimaid, Allah ya muku albarka. ATBU, Allah ya muku albarka. ABU Zaria, Allah ya muku albarka. UJ Plateau State, Allah ya muku albarka. Futi, Allah ya muku albarka. Federal Technology Futi, Allah ya muku albarka. Polytechnic, Allah ya muku albarka. Plapoli, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya baku zaman lafiya. Sarakunan mu, Allah ya muku albarka. Wa akhiru da'wana.
آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.